Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a koda yaushe kuna biyo mu kuma kuna ganin irin program da muke kawo muku a filin wasannin gargajiya a duk faɗin Najeriya. To alhamdulillahi, duk dai da tunda aka yi wannan final ba ku ji ni da sarkin dambe ba, wato Ali Kanin Bello. Yanzu ga ni ga sarkin dambe na wannan shekara, wato Ali Kanin Bello. Za mu tattauna da shi, musamman akwai shi da babban sako. Da farko ma wannan saƙon nasa za mu fara idarwa na gayyata wanda zai yi wa al'ummar musulmi ga baki ɗaya, kai da wanda suke Najeriya ma da wanda suke wajen Najeriya. Ya ce ma in kana nesa yana fatan a jiwinka ya zo a wannan sako dai. Amma da farko muna tare da Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello, yanzu gashi muna cikin filin wannan tattaunawa da ni da kai. Wani babban sako ne da kai muhimmi na farko wanda za ka fara gaya al'umma?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma annabi. Ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina ma kowa barka da yau, barka da yau, wani lafiya. Da farko abin da yasa za mu yi wannan magana ta danganci da ajin sarki.
Na'am.
Za a yi aji na ranar Lahadi idan Allah ya yarda. Kuma ina gayyata al'umma annabi da na kusa da na nesa da wanda bai ma cikin Najeriya, masoyan Ali Kanin Bello. To ina gayyata ta yi wannan ajin. Ba wai sai ka zo ba, idan ba ka da damar zuwa muna tare da Malam Musbahu, ni dai in ji sunanka. Sarki ya ji sunanka, a ce sarki ga masoyinsa ya ba da kaza, a ba sarki ya sha ruwa.
ga masoyinsa, Ko addu'a ba.
Ko kuma ka aiko, in baka da abin da zaka bamu, to kuma ka aiko mana da addu'a.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda ita addu'a ta fi kuɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Don haka ina ma kowa fatan alheri gaskiya.
To, alhamdulillahi, da farko kun ji babbar gayyata wacce sarki Ali Kanin Bello wacce ya yi wa al'umman Najeriya gabaki ɗaya, ko mu ce duk duniya gabaki ɗaya a wannan lokaci. Ali Kanin Bello, mu dawo a baya, misali cewa Ali Kanin Bello, Allah ya baka sarauta a yanzu in za a kirawo Ali za a ce Ali sarkin damben Najeriya. Amma fa Ali ya karɓi sarautar nan, akwai wanda suke cewa Ali Kanin Bello, tun da kake a rayuwarka da kai dambe, ba wai baka taɓa dambe wanda ka wahala kamar wannan na final ɗin ba. Ali, me zai ce wa al'umma?
To da farko dai ina wa Allah godiya.
Na'am.
Sannan abin da ka so a duniya, duk abin da za ka faɗa, in dai za ka faɗa, in dai ka same a sauƙaƙe, to ba za ka taɓa yi mai riƙon ƙwarai ba. Amma duk abin za ka nema, idan ka nema ka samu cikin wahala, to za ka riƙe shi da muhimmanci, za ka riƙe shi da kima, za ka riƙe shi ka ga lallai da daraja, ka gane shi abin nan haka ka same shi, ka same shi a waya. Saboda mun yi neman sarautar ga, na nema, na nema, da zan neman sarauta biyu an kai da ni, kuma alhamdulillah duk wanda an kai da ni kuma ina ci. Ko ba gaskiya ba? To kuma bure ba a taɓa damban sarauta wanda ya ƙayatar da jama'a ba, ya ƙayatar da masoya, an kai dambe an ka wahala, kowa ya ji kowa irin wannan damban ba. Wannan sarautar ta zo amma da wahala. To kaga dole a riƙe ta da muhimmanci, kuma babu wasa. Kuma duk mai son yi mana wasa da wannan sarauta, ko wane ne, ko mace na ko namiji, ko babba ko yaro, mai son yi mana ganganci da wannan masarautar, to za mu ganganta mai ko shi awwa, don bai fi ƙarfin mu ba.
To alhamdulillah, Ali Kanin Bello, masoyanka za su ji daɗi da wannan magana da ka yi. To amma Ali Kanin Bello, akwai a final ɗinku lokacin da aka yi, da yawa mutane an zo a baya ana cewa Ali Kanin Bello da kansa an ce wai a cikin filin damben nan da ake yi, wala Allah an ce wai hayaki, kai kanka sarki wai kana ganin hayaki a cikin wannan tumbakar, saboda ba taɓa yin final irin wannan wacce ta ba da abin al'ajabi ba a jihar Kano. An ce sarki ma wai ina idan yana damben yana ganin hayaki, wai ya wannan magana take?
To ka san Musbahu, duk mai faɗan magana, duk abin za ka yi a duniya kana da masoyi kuma kana da maƙiyi. Shi a kullum maƙiyi dibin zai ya za a iya ɓata ka. Shi kuma a kullum masoyi ya za a iya gyara maka rayuwarka ko ya wanke ka. To dole idan kai, dole sai ka yi hankuri da maganganu masu kyau da waɗanda ba su da kyau. Dole ka danna zuciyarka, ko a ce wani baya son ka, ko wani yana son ka. A'a, in dai kana da irin wannan, ba za ka taɓa gane masoyinka ba, ba za ka taɓa gane maƙiyinka ba. Wannan wasa kowa san in dai za a yi wannan wasa, ai wasa ce. Sannan wasa ce ta riga ta haɗu, ni na riga na san wannan damban dole sai an wahala. Saboda na bige shi Abuja.
A ce an ka samu da dambe Abuja kuma gidan Allah zoma ban te ba. Allah ya kawo mun, Allah ya azo mun lalura, sai ni je gida. Kuma ban samu dama zuwa wannan ba, sai ni yo Kano. Kuma ina zuwa Kano kuma a Timis, kuma Allah ya sa kuma ni kuma bige shi a Kano. To ni na san da in ta haɗo mu final akwai wahala. Saboda ai an yi haɗa mu dambe kwana nan abin ga Nan Katsina.
Katsina.
Ya ki zuwa. Ba wai tsoro na ka ji ba, bai da zuwa saboda ai akwai inda ya tama ni. Sai ya kai ya za a yi mu zo nan ne ga ya bige ne shi sarauta. Shi ba wai wani dambe ka na kuɗi ko wani abu su ya kadibi ba, a'a, abin da ya kadibi sarautar ne ya kadibi, ya za a yi ko ta halan a ci. To ni kuma na riga na san da haka. Saboda tun kayan ai dambe na riga na san wannan sai ta faru. To mi zan tsaya nan gani abin da za a yi kawai, ni ma sai in dage da addu'a, saboda shi ma nema zai yi ga Allah, ne ma nema zai ga Allah, kuma ni ban hidare na ba. Saboda ba wai magana tsoro tsakanin da dambe na da dogo, dambe na da dogo ta yi bakin rashin nasara ta tashi duru. Amma na san dambe inda za mu da shi sai ta faɗi. Saboda kowa jira da kowa yake nema na zai kai neman sa'a ta kai. Kaga dole na san in wannan damban zan tsayawa in gyara in gyare. Kuma alhamdulillah, kuma sai ni zo ga damban, Allah ya bani masoya masu ƙaunata. Ka san kan akwai masoyan ƙwarai, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. Kuma da Allah zai taimako na, kuma Allah ya taimake ni da masoya na kirki, masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an kai ma addu'a yadda ban sa tsammani ba. Don ba roƙon Allah na ni da cewa ni kaɗai ba, masoya sun yi min addu'a yadda ban sa tsammani ba. Masoya da waɗanda annan da waɗanda a wajen jin duniya sun yi min addu'a yadda ban sa tsammani ba, a yi mana addu'a ga waɗanda. Kuma kaga Allah, mu ga Allah muka dogara, ga Allah muka kai kayan mu, don duk abin da za mu yi ga Allah muka roƙo. Kuma a lokacin in baka gane ba, ai na yi magana ni ce idan wannan wasan za mu yi, idan Allah ya kawo mini faɗuwa, ina wa masoya na su rungumi kaddara, wannan shine ya zama alheri, su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma Allah ya ba mu nasara, to kuma mu gode ma Allah, ba yan muna ba kuma ba iyawan muta ba, Allah ne ya ba mu wannan damar. Kuma cikin iko Allah an ka zo sun yi abin da duk sun ga dama su yi. Sun yi duk abin da don barin gaya ma a tarihi ba a taɓa yin dambe irin wannan ba. Don wannan mun kai garkuwa, mun yi dambe da garkuwa, amma ba irin wannan ba. Tunda ya suma da ni, ya suma da shi na. Amma an ka diba wannan damben da ka gani, an yi damben ya daka ya daka kuma ya bani. Amma ni in ka diba wa ya yi mun bugu ya ɗaya ɗaya ya kai guda 10. Amma ni hobi ni mai kai ƙasa. Da Allah ya sa kuma ina da sa'a, bugu na ya kai duk abin da ya kai ya yi, kuma ya riga ya bani. Amma da Allah ya sa cikin sakan 10 na kare da lamari ne. To kaga Yau a cikin sakan 10.
Cikin saƙon 10.
To kuma kaga ba yi na ba, ba dubara ta ba, kuma ba wai na yi shi iyawa na ba, ko a ba na yi shi roƙon Allah ba. A Allah na ga ya cancanta roƙo na Allah ya amsa, saboda Allah ya ga taho ta gare ni ya zama alheri gare ni, sai Allah kuma ya bani. To kuma ba abin da zan wa Allah bayan wa Allah godiya, alhamdulillah, ina ma kowa godiya.
To sarki, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan jawabi naka mai dan tsayi, alhamdulillah, kuma duk mutane sun ji. Sarki, gashi ka ce wannan sarauta, kuma gashi mun ga Dogo Mai Takwasara ya taho ya nemi ka bashi fansa, ya nemi ka bashi fansa, an ga sarki ya ki ba da wannan fansa. Amma wata ji da muka yi, mun ji sarki ya ce sai sarki ya huta ya ci naman kaji. To wai wani irin naman kaji sarki yake so ya ci?
To abin da naka so ka gane, Musbahu, a yanzu duniya ban da abokin damben da ya wuce Dogo. Dogo na ɗauke shi kamar asusu wanda idan ya fashe, ka san ba zai taba, idan ya fashe mutane za su ga abin da a ciki ne. Idan ina matsa ma Dogo, ko Dogo na matsa man, ko misali a ce na yi dambe, wala Allah na ƙara bige shi, ko shi ya bige ni, za a gaji da damban namu. To amma abin da kadibi damban mu yau da ni da gobe, yau da gobe, kullum a ce mai, kullum a ce mai, ba za a so damban mu ba. Ni kuma abin da kadibi, ai ba ni ɗaya abokin dambe ba, ai shi kuma yana dibi sai ya je ya samu wani fansa, ya zama dole in bashi fansa, dole na dole zan bashi fansa. Amma kada ka diba yanzu na riga na yi damben sarauta, bayan na yi damben sarauta na gaji, akwai gajiya, bayan gajiya kuma ya kamata a ce na je gida, na ga masoya, na ga iyaye, na duka ga iyaye na, na gora musu abin da samu sun sa albarka. Sannan in je kuma abin da again in ƙara dawowa in damban namu za mu yi mu ƙare. To amma babu wannan wa. Kuma masoya na masu gidaje na arewatawa sun nuna cewa in yi hankuri a yi man biki. Kuma wannan bikin da za a yi ba ƙaramin biki na ba. Idan Allah ya kawo tsotsayi na huwaɗi, kaga bikin nau ina da samun kamar 100,000, to zan dawo kamar in samu 50,000.
Wato za a ce sarki ya yi saurin faɗuwa, ya karɓi sarauta ya yi saurin faɗuwa.
To amma abin da ka so.
Ya yi haƙuri ya bari a gama man biki. In je gida in dawo. Idan na je gida na dawo da na hau wata ɗaya ɗaya ya dawo Kano, ko da ma ina son a yi mai dambe Kano. Ya dawo, zan ware mai sati ɗaya, kwana 7, babu ran da ba mai damba da shi. Ba zan taɓa ɗaga ƙawa kai ya ɗaga min ƙawa, ni ma kai in ɗaga mai ƙawa. Tunda dan mu da shi ba fara ba ne, ba gaba ba ne. Idan na samu kamar ya samu, shi ma in ya samu kamar na samu. Wallahi babu faɗa tsakanin ni da shi. Kuma abin da ka so da muka fara dan mu lafiya mu kare lafiya, masu yana so suna dariya. Dole duk wanda ya dariya wata sai ya kuka, na sani. Ko duk wanda ya yi kuka wata sai ya yi dariya. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To a ikon Allah a yanzu dai ba na jin wai in zo wai magana wai in ce zan bashi dambe ko dambe za a yi dambe, amma sai an gama mun biki.
To wato sarki dai kamar yadda ka faɗa ka ce sai ka ci kaji. Mu kajin nan muke so ka mana bayani, wani irin kaji ne sarki zai ci?
Kajin suna can gida ɗakin tsohuwa. Ta dawa ta sa barkono ta aji. Zan je, idan ni je ni duka kanta. Za ta samu albarka ta bani waɗannan kajin in ci. To idan ni dawo daga nan sai in tsallake in je wajen tsohona, shi ma ya dafa nashi zai bani in ci. To idan ni ci wani dawo, to ba wani shege.
Idan ka dawo.
Wallahi ba wani.
To Alƙalin Bello, akwai yara fa, kamar mu ce yara wanda suke taso, yaran gurin maɗa kamar su Bahagon Mai Bulala da sauransu, a yara yaran nan mun ga cewa su Bahagon Alkawaji duk da hare-hare da suke cewa yanzu sun ga Alƙalin Bello ya kwaci sarauta a hannun Dogo Mai Takwasara, su kuma suna ganin fa ba za su kyala Ali ba. Saboda haka yanzu Ali fa ka karɓi sarauta, kuma yanzu yaƙi kowa kanka zai yiwu. Yaya Ali ya shirya wa da wannan yaƙi?
To ai Ali, in dai kana tare da Allah, kana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wani shige gaban ka. Allah, ni ban zuwa wurin boka, ban yin bori, ban yin tsayi. Na daidai da Allah, na san Allah shi ka yin komi. Amma ga wanga lokaci da naka gaya ma, a wanga lokaci a yanzu ga ba alfahari bana zan yi, ba yi na zan faɗi. Duk wanda ya raga mun ba dan Allah ya raga mun ba. Kuma magana ka ce ba mai bulala ni a damben ba a duk duniya a yanzu ga, a duk duniya ta, a duk duniya babu ɗan da naka son mu taka damba da shi. Ni murari na da shi, inda muka taka damba ko haɗuwa zan yi inda yi damba da shi. Ban ce zan bige shi ba. A duniyar dambe babu ɗan da gani yanzu a gabana wanda ya wuce shi. To amma abu nika so Allah ya bani sa'a da in zan yi dambe, ni ko taɓa shi zan yi in waɗi.
Ya faɗi.
In dai faɗi ni. In dai taɓa shi, in dai zan faɗi, alhamdulillah.
Ka dai burin ka dai ku yi damban da shi.
Damban. Kuma wai kana cewa bagon wannan bagon Alakawuji. Wallahi wai ba babu ran gama, wallahi in ruwa na ɓaci sai akwai mai gemu. Tsakanina da Allah ga wanga lokaci ban ce ni ba. Ya bari ma sai ya gama da yaro na. Yaro na ma yayi da yaro na, balle ma ni ya ce ni.
Wato misali a yaran naka suna da yawa, wanne daga ciki?
Lawali.
Ai ba dai Lawali wannan wanda nake tare da shi ba.
Ai ban gaya ma musu ba, ni na yi tangali na huta. Ko yanzu na bar ba, alhamdulillah. Ni na yi bara na huta. A yanzu ko yanzu ni zo nan in ni tsaya nan ga wanga Lawali da ka gani ya gama ma aiki. Sannan ko baya ne ina da yaro, ina da auta na Abuja gagarau. Ya riga gama ma aiki, ko shi ɗaya waɗanda da ka gani su biyu ni bari a lamari na ya gama ma aiki. Sannan kuma akwai wanda kana gani ne ƙarami ba ƙarami ba ne, Musa. To inda ya zo nan na aje shi nan ne ga in koma in zauna na sun gama ma aiki. Sannan akwai wani na can makwa. Ina da ga sunan kuma waɗanda duk wanda ka gina su ba don Allah za ka raga musu ba. Kuma ni ba har yanzu ban kai karin da za a cewa wai ni dole a banda wai ba a raga mu, ni dole na a banda dole. Ba wai dan Allah ba yaro zai daga maka kawa, dole na. Dole ba dan Allah ba, in kuma baka iya ba uwarka ta yi wani.
To Ali, baka ganin cewa yanzu yaran sun taso, yara masu zarci a hannu sun taso, wanda za a ga cewa za a taka dambar su kuma za a haɗiye su, kuma sai a ga sun bige babba?
To ai ni ka gane ce ban ce maka yaro bai bige ni ba. Akan Musbahu, akan Najeriya yaro guda nake daga maka kawa. Kaf Najeriya yaro guda ɗaya nake daga maka kawa. Shi bai taɓa bugu na ba, ban taɓa bugu ne ba.
Wa kenan?
Amma ba shi ba, wallahi kaka ce wai ga wanda nake daga maka kawa.
Wa kenan?
Ba Mai Takwasara.
To Ali, alhamdulillah, na ji da ke wannan magana a hira a baya, mun hira da kai, tabbas ka faɗi wannan magana, kuma shi ma yaron mun taɓa yin hira da shi ya faɗa har ga Allah ya ce wa shi a duniya yanzu ko jirgin sama aka sa ba zai damba da Ali ba. To amma yanzu gashi mun ga ka daki kan mai gidansa, ka kwaci sarauta a hannun mai gidansa, wanda yaron an ga a inda yake son wannan mai gidan nasa aka ce kowa ya taɓa mai gidansa ba zai bari ba. To yanzu ya zai yi da kai misali?
To ai ko da ya zan Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Shagon Horon Kendana da ai bai san ma zai zama Bahagon Mai Takwasara ba. Kuma ko da ya zan Bahagon Mai Takwasara mana dambe da Mai Takwasara. Kuma abin da so kada mutane su manci ikon Allah. A lokacin da Mai Takwasara na bige ni, shi ni ban roƙon Allah ko a'a ni ba mutum nake ba, ko ni ba mace ta haihi ni ba. To kuma yanzu tunda Allah ya bani sa'a ina ramawa, ko shi zai zama matsala. Idan su mutane sun iza shi sun ce dole sai ya kama ni, babu damuwa, yana ya kama ni. Idan mune ba da ba ta kasancewa. Idan kuma ya riƙe mutunci nan da ya bani, ni da na haɓa mutu ba zan taɓa kama shi ba. Ko ba gane ba? Soyayya ta da Mai Takwasara daban, soyayya ta da ni da shi daban. Mai Takwasara bai iya tare mai komi, ni ma ban iya tare mai komi, kuma duk zama masu gidaje muke gare shi. To amma tana iya yiwa wani yana hen wani, tunda shi yana goro ma ni ina goro ina Jamus. To amma in dai ba shi wai zo kama ni ba.
Na'am.
Ko dan wai ka kira ka ce wani ya ce kaza, wani ya kira waya ta ce kaza, a'a ni ban yadda ba. Tunda ni dai bai taɓa marashin kunya ba. Bai taɓa horga ba, wallahi ko yana bala'i ko min yake da na zo da na ce bari, wallahi sai ya bari. Kaga dan ka ce mun bai da kirki ko ka ce mun bai da mutunci, ni ban yadda, tunda ni bai taɓa man ba.
Gaskiya ne. To Ali Kanin Bello, alhamdulillahi, kamar yadda kai wannan bayani a duk duniya tana jin ka, kuma Ali Kanin Bello yanzu yana da harin cewa zai je gida in Allah da bayan an game masa biki, bayan an yi a ainihin biki na Mai Takwasara, shi ma zai juya zai tafi gida ya je ya dawo. To Ali, me kake so zaka ce?
Da farko wannan ajin za a yi mai ina da gayyata. Akwai mutane na masoya na masu ƙaunata waɗanda sun zama jigo a rayuwata, sun yi min abin da ko suna haihe ni iyakata kenan, kuma babu abin da mace bayan musu godiya da sa albarka.
Na'am.
Ina gayyatar mutanen jihar Katsina, mata da maza, yaro da manya, waɗanda a jihar Katsina masoya na. Ina gayyata su, ina musu barka da ina gayyata su ajuna ranar Lahadi.
Jihar Katsina, ko da ka ce Katsina ka haɗa har Daura duka baki ɗaya.
Sannan ai Daura daban, Katsina daban.
A ya za ka ce Daura kaɗan, Daura daban, Katsina daban?
So ka gani mutumin Katsina bai son ka ce mai mutumin Daura.
A'a. Mu dai mun san Daura duk jihar Katsina.
To ai shi kuma mutumin Daura in ka ce Katsina gani yake Katsina ka ce Daura ba.
To saboda me?
Yawwa, saboda ai tsakanin su wannan ai sirri na tsakanin su. Ka gane? Amma ni da Katsina, ka ga ina Katsina kamar ina cikin ɗakin uwata. Saboda Katsina ta min riga, ta min wando, na kawo tarihi a Katsina wanda ban taɓa kawawa ba a duniya. Sannan Daura, kaga Daura, zama na Daura bai yi shekara ko shekara 2 ba, amma abin da an kai min Daura, ko gidanmu ba a yi min abin da an kai min Daura ba. Idan ni je Daura ba abin da nema Daura ban samu ba. Babu shi. Duk abin da ka nema a Daura, kaga wannan damban, na samu gudunmawa ga 'yan Daura waɗanda ban taɓa sa tsammani ba. Mata da maza, idan ka ga yadda za a ranar za a yi damban na an ka tashi an ka dage ana addu'a. Babu abin zan ci musu ba san ba a musu fata.
Ko shine aka ce Ali ka je ka tare a garin Daura?
To ai dole in je in dare, ai ka ni barin gaya ma, ni ba na rena masoyi. Ni ka tsane da suka wai Daura da suka suna. Idan ni ce ban san su ma sai Allah ya kama ni da laifi. Saboda Daura idan ni je in ka ga gidan na kwana, ba wutar da ka biya ba, gida na kwana. Kuma amana ta yi duk wanda ɗauki ba ƙaramin mutum da ɗauka kai ka gida ne kana kwana ba.
Gaskiya.
Sai in yare da kai da duniya ta lalace. To mutanen Daura ba abin zan ce musu ba a musu godiya da sa albarka. Sannan akwai babban mai gida na kwana dan gowar Alhaji Sani Riyo, da shi da jama'a ta wannan bikin. A nan zan gane masoyi na, a nan zan gane wanda ba masoyi na ba. Duk wanda ya da bai zo wannan bikin ba, to kada ya ce wa yana cikin masoya, in dai ba wata lalura ta tsaye da shi ba, to baya cikin zan ɗauki zan aje shi.
To baka ganin wanda yake nesa wata lalura za ta iya faruwa bai samu halatta zuwa ba?
Ai ka ji na gaya ma, in dai ba lalura ba, wannan ajan nau, in dai baka zo shi ba, to ba wata magana za a gaya maka ce mini wai ga wata lalura ko ka sha mun. A'a, rana tare da naka so in ga masoya na in ji daɗi in ji farin ciki.
Na wannan sarauta da ka ciwo Jamus.
saboda Yawa, saboda barin gama ni a Jamus na riga na gama Jamus. Na riga na biya Jamus. Na riga na wanke musu rayuwa. A yanzu idan ma Allah ɗauki rayuwa ta banda bakin ciki da Jamus. Jamus na biya Jamus, saura su ina dibin biyan da za su yi man. Ba abin da zan ce ma Jamus bayan in dibe su ma nasu biki din za su yi min. Amma duk wani ba'ari na duniya ya san na riga na biya shi.
Wato saboda wannan sarauta Ali bata taɓa zuwa ɓangaren Jamus ba, ga ta ka kawo ta.
Yawwa, ai barin gaya ma, Baka ji abin ɗan ka faɗi ba? Sungumi ba a san kashi ta ɓaci ɗan mutanen Galange. Ni ne ɗan mutanen Galange.
To Ali, ta ɓacin kenan.
Ta ɓaci. Ai in ruwa na ɓaci, in ruwa na ɓaci an ka ce sai akwai mai gemu. Ai inda na ce za a yi wani bulma wani baka iya da wani. Amma da Allah ya ce ni na dole an ka bari na te kuma na ka abin da naka so. Ni na dai ɗan mutanen Galange wanda ba su so ana faɗi wasu. Dan mutanen Galange, mijin Maraliya, mijin uban Hafsa, uban Hawwa'u.
To Ali, alhamdulillah za mu ce mun ga kamar sarautar baya wacce aka nannaɗa a 'yan ɓangaren Gurmaɗa a jihar Kebbi. Mun ga cewa kamar sarkin gari ya inviting ɗin masarauta, ya ɗan karrama ainihin sarakai na jihar Kebbi. Yaya Ali yana sa ran cewa sarkin wanda yake garin Zamfara zai karrama Ali da wannan babban jarumta da Ali ya karɓi sarauta a yankin Zamfara? Zai je ya yanzu Zamfara sun karɓi sarkin dambe. Yaya Ali yake tunani da masarautar Zamfara a wannan tagomashi da za su yi masa shi?
To ran da an kai bikin Musbahu, ran da an kai wannan final, Allah ya sa ko da an kai bikin gwamna ba yana nan garin. Mai girma gwamna yana nan, sannan mai girma tsohon gwamnan mu Shehi yana nan garin.
na Zamfara
Kuma cikin ikon Allah mutane ne sun zo garin. Kuma in Allah ya yarda a lokacin da ma je Abuja, da in Allah ya yarda da kaga an gama wannan bikin, ina maka tabbacin insha Allah zan je hannun gwamna, zan kai mai wannan takobin da nace insha Allah zan nuna mai mazakutar da mun kai abin da Allah ya ba mu bayan muna bayan Allah na za mu gwada mai. Kuma akwai masu gidajen nan ne tsaye lalle za su kai ni inda suke, za mu je mu abin ga. Kuma wannan ina da sarki, muna da emir. Ka san local government da local government daban, state daban. To mu a inda muke kamar local government din mu, sarkin mu babba ne. Sannan kowa ya san shi, shi a sarkin nan dai Gumi.
Na Gumi.
Shi kayan yanzu amshi sarauta da alƙali na shi alƙalan alƙalai na Najeriya gaba ɗaya. Kuma da Allah ya sa ya gama aiki ne kuma ya zo gida aka bashi sarautar gado. Kuma ya riƙa sarauta jidan shi ma ba irin zama yake irin haka nan ba, yana da irin lalurori irin na jama'a. Ka san Zamfara tamu ba zaman lahiya akwai ba. Kuma amma ina baka tabbacin da ikon Allah, da yadda Allah, da yadda Annabi Muhammadu, da na sauka gida zan je ga uban ƙasar Gelange. Da na je ga uban ƙasar, saboda shi ko babu komi dan uwana na, ko ba komi akwai zumunta mai ƙarfi tsakanin da shi ya.
Ali dai yana sa rai idan ya Allah ya sa ya sauka can akwai karramawa wacce mu ma mai bi a gayyace mu.
Zan kai yawa, zan je zan kai mai ita, zai ɗauke ni zai kai ni wurin emir, saboda duk abin zan yi na san ya hito ta gehe ne, saboda ya ɗauke ni da daraja, dan uwa nake gare shi, kuma ya ɗauke ni da daraja da baka sa tsammani ba. Sannan mutunan yana da daraja da baka sa tsammani ba, sannan mutum na mai adalci, mutum na mai kamala. To zan je inda yake zan kai mai sarauta, zan kai mai abubuwan da samu, kuma da ikon Allah zai kai ni ga emir, kuma za mu gaisa da shi, zan kai mai, zan gwada mai abu alheri da samu.
Gaskiya ne. To a masu kallon mu dai, alhamdulillah kuna kallon mu da wato za mu ce sarki yanzu Ali Kanin Bello a wannan lokaci, ga kuma yaransa wato Lawali, wanda shi ma ya duro jihar Kano saboda wannan babban ajo da za a yi na Ali Kanin Bello. Lawali, ga kai yaro ne mai tasowa wanda kuma kai ma mun ga kana ƙoƙari a cikin filin dambe, kuma akwai matasa wanda suke tasowa. Mun ji Ali ya ce ko kai kaɗai zai bari da su, amma na san da Ali ya faɗa na san gaban ka ya ɗan faɗi ko, saboda ka ji an ce akwai su Bagon Ali Kawoji, su ga su nan dai da yawa, Goro Maɗa da Kudawa. Na san gaban ka ya ɗan faɗi. Lawali, ko ya ka ce?
Ni zan zo gidan dambe, in na zo gidan dambe babu wanda za a faɗa gaba na ya faɗi. Ga harkar dambe, harkar wasa, ni sa'a nake ma ga harkar wasa. Ba na cewa na fi ƙarfin wani, kuma ba na cewa ba na ima wani, sai yan an yi. Allah shine mai sa'a.
Haka ne.
Da Allah ya bani, Allah na iya ba mutum sa'a kaina, in Allah na bani sa'a kan mutum.
Na'am, ina jin ka.
Babu wanda za a faɗi a ce wai an faɗi an faɗi an ce gaba na faɗi, babu shi.
Gaskiya ne. To yanzu a Lawali mun ga dai yaro ne kai mai tasowa. Yanzu Lawali, tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Kudu, su kaɗan fi jin tsoro kaɗan?
Ni a Kudawa.
Yauwa, gaya mana wanda ka fi jin tsoro.
A Gurmaɗa. Yanzu gaskiya babu wanda ya samu tsoro a zuciyata. Babu shi wanda ya samu tsoro. Babu wanda ya samu tsoro a zuciyata. A ɓangare.
Akwai babu Hago mai bulala.
Ni ban mai dan bare shi so ɗaya. Allah ba shi nasara kaina.
Amma ko kisan ba wata kisa bace, ko kallon ba yana ganin kisa bai yana ganin kisa tsatsoro a tsorace ya kisa. Ya yi man kisa.
To yanzu ya kake ganin ta ƙara haɗa ku?
To yanzu ta ƙara haɗa muna neman sa'a gare shi. Bana cewa zan buge shi. Sa'a nake nema gare shi. Sa'a nake nema ga Allah.
Gaskiya.
Allah shi ba mu sa'a.
Amin amin. To Lawali kenan, kamar yadda kuke kallo, shi ma yana ɗaya daga cikin yaran Ali Kanin Bello a wannan lokaci. Masu kallon mu dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. In Allah da ku ci gaba da biyo mu. Mutanen Kano, jihar Kano, wanda kai mu iyayen gidanku ne ai, mu muke koya muku Hausa, mu wai mutanen Kano. Saboda haka masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. In Allah da za ku dinga samun hirarrakin mu daban-daban a wannan lokacin. Kuma kamar yadda nake karewa masu saurare jawabi a koda yaushe, ina cewa idan Allah ya nuna mana wani lokaci, duk wanda yake so za mu hira da shi, duk wanda yake so za mu hira da shi, idan ta voice ce zai iya kira na a waya, kamar inda yake kallon lambobin waya muke sawa, zai iya kira na a waya. Muna karɓar ₦5,000 a hirar mu ta voice. Idan kuma face to face zamu da kai, zaka zo studio, in Allah ya soya da muna karɓar ₦10,000. Saboda haka insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, in Allah da zamu dinga kawo muku abubuwa in Allah da. Ni ne naku Musbahu Kano, alhamdulillah.